Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce makaman nukiliyar ƙasarsa an samar da su ne saboda tsaro, kuma makari ne da zai iya kare sake faruwar yaƙin Koriya na biyu. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin ya faɗa cewar ƙasar Sin ta yanke shawarar dakatar da yarjejeniyoyin miƙa masu laifi da ƙasar Hong Kong ta ɗauka da Ghana da Australia da Birtaniya. Ƙarin samun masu coronavirus a Jamus na matuƙar damuwa, in ji cibiyar shawo kan cututtuka ta Robert Koch. Tana kira ga 'yan ƙasar su riƙa saka takunkumin fuska da baiwa juna tazara. Amurka na ci gaba da jagorantar duniya a yawan masu ɗauke da cutar coronavirus. Sabbin alkalma daga jami'ar Johns Hopkins na cewa Amurka tana da masu cutar sama da miliyan 4. Daga ƙarshe, a Pakistan da India, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya mamaye dukkan birane da suka fi girma. A Karachi mutane takwas sun rasa rayukansu.